Abban Sojoji, littafi na 142. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 142. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda san babu wata natsuwa tare da ita. Kalaman Harun sun yi matuƙar girgiza ta, har a cikin ranta take jin fargabar abin da Harun ɗin zai shirya musu. Wannan lokaci ne mai haɗarin gaske a rayuwarsu. Ta yi zurfi a cikin tunani. Shashshekar kukan da take yi ne ƙasa-ƙasa sound ɗin ke tashi yake kai masa har kunnen shi. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Hafsat Bature wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. A hankali ya ɗan buɗe idanuwan nasa masu ɗauke da bacci, dare suka sauka kanta. Zuba mata idanuwa yana kallon ikon Allah, hawaye wasu na bin wasu, fuskarta a jike sharkaf. Ta shiga wani irin yanayi na tsoron halin da za su shiga. Lafiya? Ya yi maganar a yayin da yake ƙoƙarin miƙewa zaune. Jin ta yi shiru bata ba shi amsa ba, ya sa shi kai hannuwa ya daki tebul ɗin gaban shi. A firgice ta dawo cikin hayyacinta, zuba mishi idanuwa ta yi tana kallon shi. Da sauri ta sanya tafin hannuwanta tare da wiping ɗin tears ɗin. Hawaye, hawayen menene a saman fuskar ke? Da sauri ta ce, "Babu komai, babu komai fa." Saboda na hana ki zuwa Kano, shi yasa kike kuka? Girgiza mishi kai ta yi alamar a'a. To na menene? Shiru ta yi saboda bata da amsar da za ta bashi. Ta so a ce za ta iya sanar da shi game da kalaman Harun, watakil su yi ƙoƙarin dakatar da shi, amma ina, ba za ta iya ba don ba ta san ma meye zai aikata ɗin ba. Jin ta yi mishi shiru ya sa shi miƙewa tsaye ya koma wurin ta ya tsaya. Hannu biyu ya saka ya tallafa fuskarta. Tell me, what's wrong with you? Who touched you? Girgiza mishi kai ta ƙara yi. Babu komai, bana jin daɗin jikina ne. Ina ke miki ciwo? Wani irin wahalallen yawu ta haɗe. Ai ya san cewa tana period. Tuna haka yasa ta yi saurin cewa, "Marata, marata ke min ciwo, amma da sauƙi." Ta ƙarasa magana tare da ɗagowa don ta saci kallon shi. Idanuwan shi na nan akan ta tamkar za su lumshe saboda yanayin da yake jin kanshi a lokacin. Zame hannuwan shi yayi daga kan fuskarta ya mayar da shi a saman waist ɗinta. Gabanta ne faɗi ras. Tunani ta shiga yi, ko mai zai aikata mata? Ɗaukar ta ya cak tare da sauke ta saman katafaren gadon shi. Hakan ba ƙaramin ɗaure mata kai yayi ba. Ga wani irin tsoro da take ji. Ja da baya yayi ya taka zuwa wurin switch ya kashe light ɗin ɗakin gaba ɗaya. Nan take furniture ɗin nan ɗakin suka soma ba da wani hasken different colors. Hatta gadon shi da ya kwantar da ita, tunawa ta yi da lokacin da ta taɓa kashe light ɗin ɗakinsa. Ranar ta yi mamaki sosai, abun ya ruɗar da ita kuma ya ƙayatar da ita. Yadda komai na kayan ɗakin shi ke ƙyalli suna ba da haske launi-launi daban-daban da zarar an kashe hasken ɗakin. Daga inda take kwance take hangen fuskar shi, ba ƙaramin kyau ya yi mata ba. Gaban dressing mirror ɗin shi ya tsaya, ya zura hannayensa a cikin trouser pocket ɗinsa. Ya jima tsaya wurin kafin ya dawo saman gado daga gefe ya zauna. Da kanshi ya shiga yin serving ɗin abinci yana ci a tsanake. Lumshe idanuwa Siri ta yi, tun da take a rayuwarta bata taɓa jin bed mattress mai ɗan bala'in laushi da daɗin kwanciya irin wannan ba. Irin gadon da mutum ko baya jin bacci ya hau shi, nan take bacci zai zo ya ɗauke shi. Tun tana kallon shi biji-biji har ma ya kammala cin dinner ɗin nashi, ya miƙe ya wuce cikin toilet, daga nan ne ta fara bacci sama-sama. Lokacin da ta ji motsi ta ƙara buɗe idanuwanta, samun shi ta yi a tsaye a saman dadduma yana yin nafilan dare da ya saba. Abun ba ƙaramin tafiya ya yi da imaninta ba, komai nashi burge ta yake ba kaɗan ba. A hankali bacci ya ɗauke ta. Tana cikin baccin nan ta ji daddaɗan ƙamshin turaren nan nashi a cikin hancinta. Slowly ta buɗe idanuwanta, unexpected eyebags ɗinta suka sauka cikin ƙwayar idanuwan shi a matuƙar tsorace. Ta buɗe baki za ta yi ihu, da sauri ya sanya tafin hannuwan shi ya rufe mata bakinta. Ta tsorata ne da ganin yadda blue eyes ɗin nashi ke shining kuma sun yi wani blue sosai. Dama idan dare ya yi kalarsu tana ɗan ƙara cizawa. It is me. A hankali ya furta mata hakan. Lokaci guda ta shiga sauƙi ajiyan zuciya. Kallon junansu suka shiga yi a lokacin, launukan hasken ɗakin da ke ƙyalli yake ƙyallaro fuskokinsu ba ƙaramin ƙayatar da abun yayi ba. A hankali ya zame tafin hannuwan shi daga bakinta ya maye gurbinsu da tausassan labbansa. Sosai ya shiga kissing lower lip ɗinta har izuwa upper.
Gaba ɗaya Siri ta soma fita hayyacinta. Ɗago da ita ya tare da zagayawa da hannuwan shi ta baya, ya zuge zip ɗin rigar jikinta, ya soma shafa bayanta romantically, kafin nan ya ƙarasa zame rigar zuwa saman stomach ɗinta. Lokaci guda ya biya susuce saboda tsabar halittar ƙirjinta ba ƙaramin fisgar shi suke yi ba. Tayar mishi sha'awar shi suke gaba ɗaya. Duk da yana ƙoƙarin controlling ɗin kanshi saboda period ɗin da take yi. Da sauri-sauri numfashinsu ke fita, ga wani irin ɗumi da temperature ɗin jikinsu ya yi. Moving hands ɗinsa ya yi zuwa saman mararta, a hankali ya shiga shafa wurin. Hakan ba ƙaramin gigitar da ita ya yi ba. Lumshe idanuwanta ta yi yayin da wasu siraran hawaye ke fitowa daga cikinsu. Mayar da harshen shi ya yi a cikin bakinta, gaba ɗaya suka kacame ma juna. Ita kanta bata san ta zura hannayenta a cikin sumar kanshi ba. Duk ta bi ta hargitsar da ita, ta cikuikuye mishi ita. Zame tongue ɗinsa ya yi daga cikin mouth ɗinta. Passionately ya shiga bata hot kisses a saman wuyanta. Rumtse idanuwanta ta yi sosai, kamar mata ta fasa ihu haka take ji tsabagen wani daɗi. A wata iriyar duniya ta fara jinta wadda ba za ta taɓa cewa ta taɓa tunanin za ta ziyarce ta ba sai a wannan karan. Da yaya Romeo ya fara sanya ta a hanyar zuwanta. Hucin numfashinta ta dinga ji a saman wuyanta. Numfashin shi ya rinƙa ziyartar daidai wuyanta. Ya lumshe idanuwansa yana jin wani irin feelings da bai taɓa ji ba a rayuwar shi. Ɗan tahalikin nan ya jima yana cutar da rayuwar shi saboda ego. Almost 30 years, duk da dai bai ƙarasa shekaru 30 ba, babu aure. Kusan shekaru 30 kenan babu aure a rayuwarsa, babu kuma soyayya ta kowace hanya. Ya haramta ma kanshi ita, ya haramta ma kansa mace ta kowace hanya. But this time around ya fara dawowa cikin hayyacin shi domin dai ya fara jin wani abu a tare da shi. Ya jima bai motsa ba, almost mintuna 15, kafin nan ya mayar da mouth ɗinsa a saman nipple ɗinta. Kamawa ya a hankali ya shiga sucking ɗinsu. A ruɗe Siri ta zabura. Gudun kada ta yi mishi irin na jiya ya sa ya rufe ta gaba ɗaya, babu ta hanyar da za ta iya tsere mishi. Sosai ya shiga biyan buƙatar shi da ita sama-sama cikin wani irin yanayi na shauƙi, bacci ya ɗauke su a rungume da juna. Ƙanƙame ta yi sosai. A ɓangaren Jihad kuwa, ta gaza runtsawa tun da daɗin su ya ce mata ta shirya gobe za su je Kano. Kwata-kwata ba ta son zuwa Kano, har a cikin ranta ta tsani zuwan ta garin Kano saboda rayuwar da suka yi a cikinsa. Ga fargabar halin da za su tsinci mahaifiyarsu a ciki, a raye ko a mace, ko a wani mawuyacin hali na rayuwa ne za su same ta oho. Ga kuma bebinta Junaid, ba su jima da yin waya ba har kuka sai da ya mata akan cewa kar ta tafi ta bar shi saboda ya shirya musu outing gobe. Abubuwa da yawa sun bi sun caccakuɗe mata. Tsaye take a cikin ɗakin su sai faman Safa da Marwa take yi. Ta gaza kwanciya har wuraren ƙarfe 1 Jihad ɗin bata rumtsa ba. Husana kuwa tana kudundune a cikin bargo, hankalinta kwance, baiwar Allah ita da babu cutar su a jikinta. Ta jima haka kafin nan daga bisani ta samu solution na matsalar. Komawa ta yi saman gadonsu ta kwanta tare da jan bargo ta kudundune, wanda ban san menene solution ɗin ba. Ta so ta jira dawowar Sirish amma shiru, bata dawo ba. Bata damu da hakan ba saboda tana da tabbacin cewa duk inda take tana cikin ƙoshin lafiya. Junaid Romeo kuwa a tsakiyar dare wuraren ƙarfe 2 da mintuna 30 da kaɗan na dare. Ya yi nisa cikin baccin shi ya ji an ambaci sunan shi da ƙarfin gaske da wata iriyar murya mai matuƙar razanarwa. Tashin hankali. A firgice Junaid ɗin ya ware idanuwan shi shi kaɗai a saman gadon shi. Gaban shi ne faɗi ras sakamakon mutum da ya gani tsaye a gaban mirror ɗin shi sanye da baƙar jallabiya mai hula. A wani irin firgici Junaid ɗin ya miƙe zaune tare da toshe kunnuwansa ya fasa wani uwar sautin ƙara yana ambaton sunan Allah da sunan daɗin su. Yana ambaton sunan daɗin su maimakon sunan Allah. Sosai ya shiga ja da baya yana ta kiran mahaifinsa. Hankalin shi a matuƙar tashi, labbansa na kirma, ya shiga faɗin, "Daddy, Mommy, ya Rafa'id, ya Umar, ku zo ku taimake ni, na shiga uku, dodo a cikin ɗakina, kashe ni zai yi." Ƙwayar idanuwan shi tamkar za ta faɗo waje saboda tsabagen tsoro. Mutumin da ke tsaye a gaban madubi wasu irin zaƙwa-zaƙon akaifu ne a hannun shi, tsinin su tamkar ma na wuƙa, ga uban gashi a jikin fatar hannun shi. Juyawa ya Junaid na ganin fuskar shi ya rikice ya ruɗe.
Uban gashi ne ta ko'ina a saman fuskar shi. Ga wasu irin dogayen haƙora da ke gare shi har ma sun sauko daga bakin shi. Idanuwan shi kuwa, wa iyazu billah, gadan-gadan ya tunkari Junaid a wani irin sukwane. Junaid ya wintsulo daga saman gado har yana tuntuɓe wurin ƙoƙarin fitowa daga cikin bedroom ɗin shi. Fisgar ƙofar yayi dama a buɗe barta, da gudun gaske fito tare da nufar bedroom ɗin SGR yana kuka. Sai dai kafin nan ya ƙarasa wurin part ɗin nashi, sai ga wannan mutumin ya bayyana. A firgici Junaid ɗin ya fasa wata ƙara, ya canza hanya ya nufi part ɗin Marshal Umar. Nan ma kafin ya isa sai ga mutumin ya ƙara bayyana a gabansa. A galabaice ya sauko daga downstairs, bawan Allah ya rasa wurin waza shi. Gashi duk ihun da yake yi yana kuka babu mai jin shi. Junaid? Muryar Jihad ce ta katse shi, da sauri ya juya wurin da sautin ya fito. A tsaye take tana kallon shi, da gudun gaske ya nufe ta tare da faɗawa jikinta ya kankame ta yana faɗin, "Dodo, Dodo." Bugun kafaɗar shi da aka yi ne ya sa shi yin firgita ya farka daga bacci da yake yi. Duk zufa ta bi ta jika jikin shi sharkaf, kuka da yake yi a cikin mafarki har a zahiri yake yin shi, hannun shi kuma rungume da filo. Biji-biji ya fara gani a cikin idanuwansa kafin nan idanuwansa suka washe. Ashe filo ya runguma ba Jihad ba. A hankali ya ambaci sunanta, "Anti Azima?" Anti Azumi ya yi magana tare da tashi daga zaune yana kallonta. "Me ya faru da kai ne, Junaid? Tun da na shigo na ganka kana ta koke-koke cikin bacci." Ajiyan zuciya ya sauke tare da kai idanuwansa kan wall clock, ƙarfe 9 na safe. Abun ba ƙaramin ɗaure mishi kai ba. Ko sallar asuba bai samu ya tashi ba. Cike da damuwa ya ce, "Anti Azumi, wani mummunan mafarki ne wallahi, na tsorata sosai. Amma da na farka na ganki sai hankali na ya kwanta. Allah na gode maka da ya kasance ba da gaske ba ne. Da yanzu shi kenan na rasa rayuwata." Zama Azumi ta daga gefen gado cike da kulawa ta ce, "Junaid, anya ka yi addu'a kafin ka kwanta bacci?" Girgiza mata kai yayi alamar a'a. "Ni na sani ai, tun lokacin baya ma nake fama da kai akan yin addu'an bacci before ka kwanta, amma baka jin magana. Ka ƙi jin magana ta, me yasa kake yin haka, Junaid? Duk lokacin da ka zo kawo shimfiɗa kana son kai bacci, kai addu'a. Addu'a makamin mumini ce." Muryar shi tamkar zai yi mata kuka ya ce, "Anti Azumi, wallahi ina so ne ma na dinga yin addu'ar, amma ban san me yasa ba. Karatu baya zama a cikin brain ɗina. Ba zan ɓoye miki ba, ban iya komai ba. Ko a karatun sallah iya surori biyar ne a kaina da su nake yin sallah. Amma bayan su wallahi ban iya wani abu ba. Komai na karanta baya zama a cikin kaina." Tsananin tausayin shi ne ya kama Azumi, har a cikin ranta ta damu da halin da Junaid yake ciki a rayuwarsa. Tana jin shi tamkar ɗan da ta haifa da cikinta. "Junaid, ita dai addu'a za ka iya yin ta da kowane irin yare ne. Allah yana ji kuma zai amsa maka ne. Ina so ka dage da yin addu'a, ni ma kuma zan taya ka insha Allah." Ba ƙaramin daɗin maganar ta yi ji ba. "Insha Allah, Anti Azumi, zan dage da addu'a. Na gode sosai da irin wannan kulawa da kike bani." Murmushi Azumi ta saki tare da cewa, "Kada ma ka manta fa, ni fa na shayar da kai. Na so ka sosai, Junaid, tun lokacin da kana jinjirinka. Ban mantawa ma, ban taɓa mantawa ba, abban ku yake kawo min kai. Yini kake a wurina fa, ko ka manta? Lokacin yayyankan nan suna zuwa aiki, wasu kuma ba su kammala secondary school ba lokacin. Mu kaɗai ne muke kasancewa a cikin gidan nan. In yi maka wanka, in yi maka wasa, in yi maka shafa a cikin jikinka da mai, in gyaggyara maka ko ina naka. Sannan in canza maka kaya. Idan ma na kammala yi maka wannan sai in shayar da kai har bacci ya ɗauke mu a saman gado tare. Ka san me kuma?" Fuskar shi ɗauke da murmushi ce, "A'a, sai kin faɗa min." Ta ci gaba da cewa, "Idan na farka na ga babu kai a kusa da ni kamar ma in zauce." "Saboda me?" Yayi tambayar da ɗan mamaki a fuskar shi. "Saboda na tsani a raba ni da kai. Sufa wanda zaran sun dawo daga school har ɗakina suke zuwa su ɗauke ka." Fashewa ya da dariya sosai har dimples ɗinsa suka lotsa. Bayan ya tsagaita da yin dariya ya ce, "Ni ban san ma me yasa kowa ke so na ba. Ina da farin jini sosai. Ko yau ma muka haɗu da mutum cikin 'yan mintuna sai ki ji ma ya ce ina burge shi. Ya yi min maganar with proud." Murmushi Azumi ta saki kafin ta ce, because of your. Murmushi Azumi ta ce, "Saboda yanayinka. Kana da kyakkyawar zuciya, shi yasa kake sace zuciyar mutane cikin ƙanƙanin lokaci." Cike da zolaya ce, "Shi yasa Jaruma ta zauce akan sona." Yayi maganar yana dafe saitin haɗin shi. Dariya Azumi ta yi tare da miƙewa tsaye tana cewa, "Ga breakfast can yana jiran ka a dining."
Jihad ba ta nan, balle ma ta kawo maka ɗakinka. Dafe saitin zuciyar shi ya koma yi hankali a ɗan tashe ya ce, "Anti Azmi, kina nufin cewa Juliet ɗina ba ta nan? Yanzu sai da Uncle Abu Spain ya tafi mun da ita ko?" A shagwaɓe ƙarasa magana yana ɗan bubbuga kafar shi, har a cikin ran shi bai so tafiyar Jihad ba, ya ci burin su fita tare su je shan ice cream a yau. Ficewa Azumi ta yi daga cikin ɗakin tana dariya. Saukowa daga saman gado, jikinsa a sanyaye ya wuce cikin toilet domin ya tsarkake kanshi. Fitowar shi kenan daga cikin toilet, waist ɗin shi ɗaure da tawul, hannun shi kuma na riƙe da wani shot yana goge ruwan da ke ɗiɗɗigowa daga jikin shi. Marshal Umar kenan. "Ya Umar," muryar Husana ya ji a cikin kunnuwan shi. Da sauri ya juya don ma ya ga ko ita ce. Kwance ya same ta saman gadon shi, ko kayan baccinta bata cire ba. Cike da mamaki ya ce, "Ke, me kike a cikin ɗakina?" "Ya Umar, ni fa zuwa fa na yi fa kawai fa don ma na gaishe ka fa." Ta yi maganar a ɗan shagwaɓe. "Haka ya dace ki zo gaishe ni? Ko sallama babu? Kawai sai dai na fito daga toilet kawai na same ki a kwance a saman gadona." Ya yi maganar fuskar shi a ɗan ɗaure domin bai ji daɗi ba. Murguɗa mishi baki ta yi tare da cewa, "Ai ɗakin mijina ne." Harara ya watsa mata, "Waye mijin naki? Allah ya kiyaye yin aure mai ɗan kai irin naki." Gwalo ta yi mishi tare da cewa, "Oho dai, a haka ka gani kuma kake so." Iris ya rage ya fashe da dariya, amma sai ya saurin kawar da dariya don ma kada ta ga kamar ma wasa yake yi mata. "Get out from my bedroom." A ɗan tsawace ya magana tare da nuna mata hanyar fita daga bedroom ɗin shi. Maƙe mishi kafaɗa ta yi, "Wallahi ba inda zani ya Umar, ka zo ka ɗauke ni, ka fitar da ni idan ma ba ka son gani na a cikin ɗakin." Girgiza kai kawai yayi, tare ma da ƙarasawa gaban mirror ɗin shi kawai. "Kaya fa zan sa, please ki fita daga waje, idan ma na kammala sai ki dawo. Kin ji my baby?" "Ai wallahi ba inda zani." Ai ba wani abu ba ne ba ma dan ka sanya kaya a gabana, tunda aure za mu yi. Shiru yayi bai ƙara tanka mata ba. Jin yayi banza da ita yasa ta kuma cewa, "Ya Umar." Shiru ya ƙi amsa mata kiran nata. Ci gaba da magana ta yi, "Wai ya Umar, idan mun yi aure, to ta yaya ma za mu haihu mu ma?" Banza yayi da ita bai tanka mata ba. Bata damu da hakan ba, sai ma ci gaba da maganar ta ta yi. "Ya Umar, kana ganin ni ma zan iya haihuwa? Kuma ma ta yaya ma za a yi ma na samu cikin?" Hauka maganinka Allah, ya furta ka cikin zuciyar shi. Ji, ya Umar, ina ta magana ka wani share ni? Idan baka faɗa min ba ko, to ta yaya ma zan sani? Kin tanka mata a hakan ma. A hasale ta ce, "Shikenan, tunda dai ba za ka bani amsa ba. Wallahi idan Daddy ya dawo zan je in tambaye shi ne. Dan ni ba zan bari ma a yi abun kunya ba. A yi mun aure ban san komai ba." A ƙule juya tare da kallon ta ce, "Ke, tashi ki fice min daga ɗaki." Maƙe mishi kafaɗa ta kuma yi, "An ƙya fita ya Umar." Abun ya ɗaure mishi kai. Ita ko shakkar shi ma ba ta ji. Neman ma abun da za ta yi mishi ma ya buge ta ma take, dan ma ta san cewa ma ba zai iya taɓa lafiyar jikinta ba. "Idan kana so in fita cikin lallama, to ka fara faɗa mun ta ya zan samu ciki idan mun yi aure. Shi ne abin da kike son sani?" Ya yi tambayar yana kallon ta haɗi da ɗage mata gira. Ɗaga mishi kai ta yi alamar eh. Ai kuwa nan take sanya hannuwan shi ya zame tawul ɗin da ya ɗaure a ƙugun shi. Tashin hankali. A gigice Husana ta fasa wata iriyar razananniyar ƙara. Kafin ka ce me, kamar walƙiya haka ta bar ɗakin da gudu tana kuka, ta firgita sosai. Mayar da tawul ɗin yayi ya ɗaure waist ɗin shi da shi. Sai faman tiƙar dariya yake har ma dafa cikin sa yayi tsabagen dariya. "Maganin ki kenan. Na san ma daga yau ma ba za ki sake min irin wannan silly questions ɗin ba. Yarinya sai ka ce ma mai isko kai. Ni ban san ma ya zan ƙare da ita ba. A haka dai nake so, kuma ma zan kula da abuna." Ya ƙarasa zancen zucin nashi fuskarsa ɗauke da murmushi. Shi ya ma kansa magana kuma shi ya ba ma kanshi ansa. Ya wuce bedroom ɗin shi. Ai, wardrobe ɗin shi. Sai daga baya ne ya dinga tunanin kada fa Husana fa ta je fa ta faɗa ma wani abun da ta gani, tunda dai ba hankali gare ta ba. Tuna wannan ya sa ya saurin ɗauko jallabiya ya zura a jikin shi. Da sauri ya sauko downstairs yana neman ta. Azmi ya hango tana jera kayan abinci a saman dining na breakfast ɗinsu. Da sauri ya tunkare ta, tun kan ma ya karasa wurinta ta jiyo takun takalmin mutum. Ɗagowa ta yi tare da kallon shi. Ganin Marshal ya sa ta saki fuska tare da gaisar da shi. "Barka da safiya Umar, an tashi lafiya?" A gaggauce ce ya amsa mata, "Lafiya lau, please ko kin ga gifcin Husana? Kamar dai na so na ga giftawarta lokacin ina ƙoƙarin fitowa daga kicin, kuma na ji kamar shekar kuka take. Ina kike tunanin ta shiga ne?" Shiru Azumi ta ɗanyi tana tunanin wurin da ta ga Husanan ta nufa.
Yauwa, ina tunanin bedroom ɗinsu ta nufa. Tun kan da ƙarasa magana ya kama hanya da sauri da sauri ya nufi ɗakinsu. A buɗe ƙofar take, hannu ya saka kawai ya tura. Tun kan ma ya shiga ciki ya jiyo shi shekar kukan Husana. Yana yin sallama ta ji muryar shi, ai da gudun gaske ta sauko saman gadonsu ta faɗa ta da ta datse ƙofa tana ci gaba da yin kukanta. Sai shi tana kwance a saman gado, ta ƙudundune a cikin bargo. Tun da asuba da ta farka a saman gadon SGR lokacin ya shiga toilet domin dai yayi alwala. Ta saɗaɗa ta saɗaɗa ta yi saɗaf saɗaf ta bar bedroom ɗin nashi ta dawo ɗakin su. Kai tsaye ya wuce ƙofar toilet ya tsaya tare da ambaton sunanta. I'm really sorry, Husana. Na san ban kyauta miki ba. Ke ce kin takura min, that's why nake miki hakan. Kuma ni fa amsar tambayar ki kawai fa na baki fa, ba wani abu ba. Cikin shekar kuka ya ji ta ce, "Ya Umar, baka da kunya wallahi. Ni babu ruwana da kai. Wallahi ban san ganin ka. Ban san ganin wannan abun naka." Hankalin shi ba ƙaramin tashi yayi ba. A ruɗe shiga faɗin, "Husana, ba kya da hankali ne? So kike ki tona mun asiri har wani ya ji mu? Kin manta ni zan aure ki?" A tsiwace ta ce, "Wallahi sai na faɗa ma Daddy idan ya dawo. In ce ka nuna mun abunka." Hannu ya saka tare da dafe kanshi ya furta, "Wayyo Allah na, ni Umar na ja ma kaina." Ƙasa ƙasa yayi da muryar shi cikin lallashi ya soma magana. "My Husana, please ki yafe mun. My Husana, please ki yafe mun. Ba zan ƙara ba wallahi. Ko me kike so ma zan yi miki, kin ji ko? Dan Allah kin ji? Wallahi ya Umar, ko kukan jini za ka yi ba sai na faɗa ma Daddy cewa kai ɗan iska ne. Ni ba zan aure ka ba. Ka nuna min abunka." Tsawa ya daka mata tare da cewa, "Ki faɗi ɗin. Duk wanda za ki faɗa ma ƴan renin hankali. Wallahi kuma kika kuskura kika faɗa ma wani sai na saɓa miki, kuma babu ni babu ke. Ƙasar ma zan bari gaba ɗaya in tafi can in auri baturiya." Rai a ɓace juya tare da barin ɗakin nasu. Sai da ta ji alaman fitar shi daga ɗaki sannan ta wanko fuskarta, ta buɗe ƙofa na toilet ɗin ta fito waje. Abun ya dame ta sosai, buɗe ƙofar ɗakin ta yi ta fice. A dining ta same shi zaune shi da Junaid suna yin breakfast. Azumi na serving ɗinsu. Kamar wadda aka zare wa lakar jikinta haka ta ƙarasa ta samu wuri kusa da shi ta zauna. "Anti Azumi, ina kwana?" Fuskar Azumi ɗauke da murmushi ta amsa mata. "Lafiya lau Jihad, kin tashi lafiya?" Da sauri Junaid ya ce, "Anti Azumi, wannan ce Jihad? Kalli fa ‘yan kumatun fuskar ke gani. Husana ce." Dariya Azumi ta yi, shi kanshi Umar ya so ya ɗan dara. Ita kuwa tsuke fuska ta yi tare da jifar shi dara ta ce, "Ina ruwanka da kumatuna?" Murguɗa mata baki Junaid ɗin ya yi. Dama ba sa jituwa tsakaninsu, ‘yar tsama suke yi. Juyawa ta ɗanyi a gefe tare da kallon Marshal. Ya tamke fuskan nan babu annuri a cikinta. Saitin kunnen shi ta kai bakinta cikin sanyin murya ta ce, "Ya Umar, ba zan ƙara ba, kuma ba zan tona maka asiri ba, don Allah kada ka tafi ka bar ni, kaji?" Sai smile ya yi tare da cewa, "It is okay, ni ma wasa nake miki, ba zan iya tafiya na barki ba." Murmushi ta sake har hankalinta ma ya kwanta. Hannu Azumi ta kai za ta ɗauki filet ta zuba mata abinci. Ganin ta zura hannuwanta a cikin filet ɗin Umar suna ci a tare ya sa ta fasa. Abun ba ƙaramin burge ta yi ba. To, kamun mu tafi cikin garin Kano, a nan wurin zan dakata, ku bi ni a gaba domin tafiya Kano ɗin mai gaba ɗaya ne za mu yi. In mun tafi Kano ɗin ba za mu dawo yanzu ba, sai mun je mun samu abun da ya kai mu Kano ɗin. Wannan dalilin ne yasa na ce muku za mu je Kano, a nan ma watakila za mu je mu kalli Bintu sai mu ɗauko ta. Mu je mu nemo ita, ta san gari. Eh, ta san gari. Yanzu ta san gari kulungu da saƙo, za ta taya mu yawon nemo abin da muka je nema cikin garin Kano. Insha Allahu za mu je mu samo Abu. In kuma ta koma Nijar to ban sani ba. Kai, Nijar ɗin ma na san wanda zan sa ta nemo ta. Za mu je za ta mana jagora, amma dai yanzu za mu fara zuwa garin Kano. Duk wanda yake son ya je garin Kano ya bi jirgin leda, ni kan dai zan bi tawa jirgin sama. Aha.